Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Kamar yadda kuka sani, duk sati muka saka muku wannan shahararren shiri mai suna Bayan Fage. To yanzu ga mu a location ɗin fim mai suna Sabon Zamani. Duk mai son ya ga wannan fim sai ya ziyarci tashar mu ta YouTube mai suna Mun Dawo TV. To yanzu misali kamar a fim an yanki mutum, mutum ya yanke, mutum ya yi menene, to yanzu za ku ga sirrin yadda ake ɗaukar wannan abu da bandeji a ka.
Haka ku iya ku ci gaba da abubuwan maganganu.
Dan haka Kuma gashi daga farko za a ɗauko bandeji, kamar yadda kuka san bandeji an ɗauko shi, gashi nan za a nannaɗa masa aka kamar wanda ya ko ciwon ƙwaƙwalwa ne ko a buguwa ya a ka, gashi nan dai za ku gani, gashi nan dai rasi yake, kun gani shi. Wannan rigan ma kun gani ya gata akai saboda tsafar fim ɗin ya fita yadda ake buƙata. Yawwa, yanzu ga makeup ɗinmu, kuma producer mu shine zai gabatar da wannan makeup namu. Eh, producer director duk kai ne.
Yawa. To, assalamu alaikum, sunana Ahmad S. Badawa.
Yawwa.
Ni ne wanda aka fito a ɗan kidnapping, amma ni ne limamin masallacin unguwarmu.
Ai bayan Bayan fage. Bayan fage.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga ni ga darakta, ga Ahmad Sakwan Diza, sunana Abba Yola. To ni ma shahararren ɗan kidnapping ne, amma fa Kuma a cikin wannan shiri.
A cikin wannan shiri ba? To kun ga yadda ake
Ni ma da kata ma makaranta zan
Ni ne suna na Masta, ni ma a cikin wannan shiri na Sabon Zamani na fito a barawo yau.
Eh, dan hali.
Allah, ƴan uwa, kan ku tsokane mu kakku.
To kun ga sirrin, ga sobaro da an ɗauko za a zuba masa aka.
British ya yi caji.
An ɗauko za a zuba masa aka. Shi wannan ya sha yayi manka. Shi a location din ma shi sha yake sha. Yawa, zo mu je wajen sa jini. Za a sa zoɓo.
To harbin sa.
Kun ga da farko an babbata masa riga. Kuna gani masu kallon mu da sauraron mu?
Ga rigar shi nan da ya jina jina.
Gashi nan 'yan sanda sun kama shi, sun masa raga-raga, asirin sa ya tun daga kidnapping. Yanzu to tuba kake ko baka tuba?
Wa?
Guduwa kake?
Wani?
Eh.
A cikin fim ɗin?
Eh.
Wallahi na manta.
Sai marubuci yanda ya rubuta.
Yawwa.
To zaka gudu.
A zan gudu ko?
Zaka gudu.
Allah.
Ai kowa ya tuba dan wuya.
Ba lada.
Alhamdulillah. To ai na san wanda ba za ka gudu ba. A ba za a riƙe ka a wajen 'yan sanda ba a ce amma ka daure rai da rai. No, ba haka za a yi ba.
Jama'a, wallahi ko kaza ban taɓa sata ba, baranta. A to gwaran
Kawai yanayin aiki.
Ƙungurmin ɓarawan kaji ne.
Gaskiya magana ka haka ta. To kun ga sirrin yadda ake jini a cikin fim.
Jama'a, har shanu sata yi.
Barawan shanu ne.
Eh, ta wancan makake ga
Zan iya shan zoɓon ma ko?
Ba sukari a cikin to kuma.
To yawa, yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gashi nan dai kamar jinin
Ga wannan shine Abu Sarki, shine wanda ya shafa min jini a zaman an kama ni a zaman dan satan barayin yara da manya ma.
Shi ne barkin da ya
Kun ga wannan abun, wallahi ko kaza, ina gaya muku, ko kaza wallahi tallahi ban taɓa sata ba dan Allah.
Bai taɓa satar kaza ba, amma ya sace.
Kaza ma Wallahi ban taɓa sata ba. To da fatan ina muku fata alkhairi, yan uwana ga baki ɗaya. Ku shiga channel ɗinmu mai suna An Dawo TV.
Mun Dawo TV.
Kun dawo.
Masu kallon masu sauraron Yadda za mu kawo muku kenan.
Yawa, to yi mun hoto.
To mun gode, mun gode. Ku ci gaba da kallon tashar Mun Da TV, ku danna mana subscribe domin ganin wannan shahararren fim mai suna Sabon Zamani.
Hausa TV.
Yau kwa na yi mantuwa, na yi mantuwa.
Dora.
Kar ku manta da tashar Matafiya Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Yan nishaɗi.
Yawa, to ka yawa dora, yawa, ɗauki hannun da.
Ya naga ana ɗaure mai hannu kuma.
Kun ga yadda ake ɗaura ƙungurmin ɓarawo. Kun ga yadda ake ɗaura ɗan kidnappers.
Ai muna waje dama sai ka zama ɗan kallo, kai dan kaga abu ya fi kafa ka sai ka zama abin Allah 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 ya sauke, Allah Allah sauke kake ko.
Dan girman Allah ku karanta musu, ku yi da.
Kago na ci Indomi na da kwai. Lokacin da kunna shi Allah sa Indomi a kusa da take da ka kawai da kai ka san ka san ne da wani.
Hello, ga ni nan, ka ganni na zo baki na kusa zuwa, ina ƙofar Nasara.
Ka san Indomi
Da an kowa ya san guda ɗaya. A ba ka san fa da kaya fa za mu to ba dole sai mun.
Wani irin kaya?
Ka masa mana.
Wai Allah.
Wallahi tallahi kai baka
Da ina hankali ni ba ni a posta, ga ni na zo a nan. Ba ni a posta, ba za a riƙe da shisha ta ba. Kaga.
Yawa ga wuta ta zo.
Yi mun guda ɗaya da Allah, yi mun guda ɗaya. Ta shige mun. Ko ba su sa ni a posta ba, zan sa posta ta ni ta gaske.
Sabara mu tashi.
Na wuta. Dan Allah a sa. Wallahi ina yin ka. Wallahi to ina yin ka. Sa mana Abba, haɗa mana, ya kawo mana.
Ai lokacin abu a yi shi.
Haɗa mana. Ka yi amma buga babu baba ka burge ni. Ai ka gama biya na baba. Ka gama biya na. Kai dariyan mugunta ka iya a rayuwarka. Wallahi Allah ka sa an yi kwabe amma aiki Ka tuntsire dariya, wancan ya tuntsire dariya, wancan ma ya tuntsire dariya.
Ya cire mun.
Eh, ka cire mu.
Duk zan zuba sa kan shi.
Karka danna komai nake ce maka. Karka danna komai nake ce maka. Ka san na kuɗi, ka san nawa ne?
Losing light mun.
A kai wani zai goge aiki kana gani.
Kana magana.
Haba.
Ka danna ala kai kuɗi ne a cikin nan, na rantse da girman Allah.
Yanzu me ake jira wai?
Mun hoton nan da Allah.
Baki ɗau ma'aikatan mu da daraja ba.
Tana shiga gona ta.
Me yasa ne?
Za ka kau da kunnenka.
A matsayinki na matar aure.
Me kike tunkawa da shi ne?
Ku ji tsoron Allah.
Kina ɓata mana suna.
Kai abin da za ka yi su ma wani ka bar shi na.
Ma'aikaciya.
Ni fa da ni zaɓe nake da ma'aikaciya.
Ya saki riƙe yana abin da babu shi a ma'aikatar mu.
Kawai ka sa a kore ta.
Kuma a yau ɗin nan.
Idan akwai kuɗi akwai kaya mana.
Kaya iya kaya.
Ka kama mana hotel mana.
Kai jama'a.
Ma'aikaciya. Turka-turkar aikinta da kuma ganin cewar ita tudun na tsirarta, ta ina ne za ta ƙyale mijinta kuma ta bibi jama'ar waje, sai dai kash a wajen neman gira akan rasa ido. Ta ina ne inda aka tsinci haƙori kuma a ce za a saka shi a baki, ba shi wa haka nan, sai dai neman sanin tsirar shine zai kai ta ga halaka. Ma'aikaciya.
Mu bari sai kowa ya tashi daga aiki.
Kuma kaga mutunci na fa ya kankaro.
Wannan dan a jaraba ta. Wai ke me kike nufi ne?
Baka da imani ne?
Ko ki zaman aure ko kuma ki zaman ofis.
Ciwon ƴa mace na ƴa mace.
Ma'aikaciya.
Ni abin da zai same ki shine bana so.
Ni zan je in gwada ta in ga har iya tsawonta.
Wani ya sa kafa mana.
Goyon baya da kika bani. Ni fa da yin laɓe nake da ma'aikaciya. Wannan wani irin abu ne?
Wai me ke faruwa ne?
Shakwacin da kuma tashi hankalin cikin wannan shiri kadai zai fayyace maka lalacewar yadda mata suke barin auren su sakaka, ta ina ne inda za a gano kuma ta ina ne inda za a hau, menene sakayyar abin. Ma'aikaciya.
Amma baby, tunda na ce na samu lafiya ai sai na fi.
Shine kuma aka fara ta kanki.
Mu je mu yi abin da ya kawo mu.
Lashira za a cuta.
Ni kin ga tafiya.
Ashe zargin mu kike yi ba mu sani ba.
Ma'aikaciya. Mashirin wannan shirin Mas'ud Rabi'u. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Mafarkin So TV. A nan ne kadai za mu riƙa saka muku shi duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ma'aikaciya.
Hanyar da ta haɗa ni da kai ita ta haɗa ni da shi.
Ashe haka kika koma?
Dama can a haka nake.
Wato ba za ki daina ba kenan DJ.
Babu yanda za a yi ka canza ni.
Wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos.
Saboda ba za ki iya yin abin da ma'aikaciya take min ba.
Gaskiya ne, ba zan iya ba.
Kina mu'amala da Dr. Salim a bayan fage ban sani ba.
Sai ka jira ranar girkin ka ta zo.
Sai ki canja wanda kika ga yafi miki.
Haka tunanin wani zai iya zuwa ya gan mu?
Ma'aikaciya.
San nake da ke sarauniya ta, bani so a ce ki bani rata.
Miki aure. A'a, gobe zan miki aure. A'a baba, sai na girma. Ni da nake karatun boko, ya karatun bokon na zan zabarin zazari a wata i wata kan bosa ide kankan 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 bosa ide.